لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da ƙara dawowa a wannan yini na Alhamis, wanda a yau muna 23 ga watan 1, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau 1445 daidai, wanda ya daidai da 9, haka ne, 10 ga watan 8, 2023 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Satin da ya gabata, cikin yardar Allah, mun kai ƙarshen babi ko ce hadisan da suke magana kan abin da ya shafi gaskiya. Wato mun manta ba, mun ƙare babu sidiki, babin da ke magana kan gaskiya. Insha Allah a yau za mu tashi babi na biyar, shine babul muraqaba. In an ce al-muraqaba, wato shine cikakkiyar masaniya da Allah subhanahu wa ta'ala yake da ita akan bayi, shine al-muraqaba. Dole ka yadda ka gamsu cewa Allah subhanahu wa ta'ala na da cikakkiyar masaniya akan dukkanin wasu al'amura da kake gudanarwa na yau da kullum. Daga lokacin da mutum ya ji cewa akwai wani abu wanda yake iya yi wanda Allah bai san wannan abu ba ko bai san yana yi ba, to ko shakka babu a cikin imaninsa akwai tawaya kuma akwai matsala a cikin tabbatar da shi din wato mai imani ne cikakke. Wannan shine a taƙaice abin da ake kira da al-muraqaba, cikakkiyar masaniyar da Allah subhanahu wata'ala da yake da ita akan bayansa dangane da duk abin da suke aikatawa. Dole bawa ya kudurta wannan, ya yadda da wannan. Kamar yadda muka saba ko kamar yadda yake cikin littafi din, duk babin da aka shiga kafin hadisan, malam yana kawo ayoyin Alkur'ani waɗanda suke daidai da hadisan da za a karanta. Malam ya ce, qala Allah ta'ala, faɗin Allah Ubangiji madaukakin sarki cikin Alkur'ani, Allah ya ce, alladhi yaraka hina taqum wa tuqalluba wajhika wa tuqallibuka fis sajidin wa taqallubaka fis sajidina. Wa qala ta'ala, a wani gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hadith. A wani gurin, wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ali Imran. A wani gurin, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, inna rabbaka labil mirsad. A wani wajen, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ayar farko da muka karanta, Allah ya ce, allazi yaraka hina taqum, shi ne wanda yake ganin ka yayin da kake a tsaye, yayin da kake a tsaye kake aikata duk wani abun da kake aikatawa, to Allah na ganin ka a duk inda kake kuma a ko'ina kake. Shine allazi yaraka hina taqum. Sai aya ta biyu, ko in ce sai magana ta biyu, wata kallubaka fi sajidi. Sannan Allah yana ganin ka lokacin da kake jujjuyawa a cikin sujada. Wato lokacin da mutum yake sujada a sallah, yake ruku'u, yake duk abin da yake, Allah yana kallon sa. Aya ta uku, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Yana tare da ku, shi din Allah subhanahu wata'ala yana tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke. Ma'ana duk inda mutum ya kasance, ko su 10 ko su 100 ko dukkan mutanen duniya, to Allah na tare da su da iliminsa. Sai aya ta gaba, wa qala ta'ala, Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ba wani abu da ke koyuwa gare shi a ƙasa ne wala fis sama ko a sama. A ƙasa ba wani abu da yake ɓuya Allah bai kai shi ba, haka a sama ba wani abu da yake ɓuya Allah bai kai shi ba. Ali Imran, suratul Ali Imran. Inna rabbaka labil mirsad, aya kusan ta ƙarshe ke. Tabbas Ubangijinka labil mirsad, yana a madakata. An gane ko? Mirsad shine kamar gurin da dole sai mutum ya je wajen. To Allah na gurin na jiran kowane bawa, yana jiran kowa da kowa. Inna rabbaka labil mirsad. Sai aya ta ƙarshe cikin wannan babi, a cikin waɗannan jerin ayoyi, ya alam, shi Allah masani ne, kha'inatal a'yuni, shi masani ne dangane da duk wani kallon ha'inci da mutum yake yi da idansa. Kasan akwai abubuwan da Allah ya haramta a kalla, amma sai wani ya dinga satar kallo, yana kallon abin a zuwan Allah baya ganin sa. An gane? To Allah shi masani ne dangane da duk wani kallon ha'inci. Mai kallon matan mutane sun wuce ɗin nan yana musu wani gani haka a ɗan ta gefen ido. An gane? Kasan kallon ha'inci kenan, ko in ce kallon munafunci ko shi ne za a fi ganewa. To Allah masani ne dangane da wannan kallon satan kallon nan da kake yi wa matan jama'a, ko kake wa mata in sun zo wucewa, ko kake wa duk wani abin da Allah ya haramta a gani, haramun ne. Maganar wai a kora ido sai in an kifta shi ne wai an aikata haramun a kallo na biyu, wannan ba daidai ba ne, wannan ba aya ba ce, ba hadisi ba ne. Duk wani kallo wanda Allah ya haramta haramun ne a kalla. Amma in idan mutum kar sai ya je ya kalla ba da sani ba, ba da niyya ba, wannan kuma ba a maganar wannan, wannan Allah ya yafe. Amma mutum yana sane ya wani kallo na ha'inci, kallon haramun, abin da aka haramta masa ya kalla, sai ya dinga ɗan satar kallo. To Allah ya ce shi masani ne dangane da irin wannan satar kallo ɗin da mutane suke su san ya san suna yi. Wa ma tukhfi ko wa ma tukhfi sudur, haka Allah masani ne dangane da abin da kowa ya koyi a zuciyarsa, dangane da abin da ke koyi a cikin zukatan mutane. Allah ya san wannan. Ko ka bayyana a wani gurin Allah ya ce qul in tukhfi ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Haka ne ko? Idan kun ɓoye abin da ke cikin zuciyarku ko kuka bayyana shi, ya'lamu Allah, Allah masani ne kan haka. Da ɓoyewa da bayyanawa shi a gurin Allah duk ɗaya ne. Ma'ana waɗannan ayoyin a jumlace jawo imanin masu imani suke ƙoƙarin yi, ya san cewa duk inda yake, duk abin da yake aikatawa, Allah na ganin sa kullum shi. Wa ammal ahadith, amma hadisin farko cikin wannan fal awwal, hadisin farko cikin wannan babi, an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an karbo daga Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, Sayyidina Umar ya ce bainama nahnu julusu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam zata yawmin, ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, inji Sayyidina Umar. In bala alaina rajulun, ya ce katsam in irin ba a yi aune ba gurin sai wani mutum ya bullo mana. An gane kwatsam ke shine in bala alaina rajulun, kurin sai wani mutum ya katsam gashi ya bullo a gaban. Shadidu bayadu thiyabi, sai na Umar ya ce mutumin nan mai tsananin farin tufafi, tufafinsa fari ne kar, ba alamar datti a jiki. Shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi. Kaga tsabar tsafta ke, domin mutum na da tsafta za ka ga kayansa kar, gashinsa kuma bakin kirin. Amma ba da yin ba wanda ke tuna gashi ba, wanda ke tuna gashi ba, domin tuna gashi haramun ne. Wallahi duk wanda ya tuna yake tuna gashi, Ya mutu yana tura gashi bai daina ba, ranar kiyama in ka gama a kona shi ba, to Allah kiyaye. Saboda haka haramun ne tura gashi ya yi baki ko ya yi wata kala, amma ana sa mai dan gashi ya yi ne ya yi baki. Wanda iri Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da kalar man da ake sawa a misali kamar zaitun. Kaga man zaitun, duk mai sawa gashinsa man zaitun, to insha Allah in yi haƙuri gashinsa zai zama baki kirin kawai, yana kyalli yana sheki. Ko ba kai wanka ba za ka ga gashin ka yana kyalli. Wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sawa a gashinsa. An gane? Haka ana wa gemu ƙunshi. An gane? Ƙunshi daban ne wannan, kaga shi ba tiri ba ne, ƙunshi. Mutum gemun sa na da yawa yana iya masa ƙunshi, domin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yi, ba laifi ba ne kuma ba haramun ba ne mutum ya wa gemun sa ƙunshi. To da ka ɗauke waɗannan, duk wani abu da zai zo da tiri a tura gashi, wannan haramun ne. To wannan bawan Allah da ya zo shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, sai da Umar ya ce la yura alaihi athari safari ko athari safari, la yura alaihi athari safari, ba a ganin alamun tafiya a tattare da mutum. Me yasa ba a ganin alamun tafiya? Wato ba a ga alamun gumi yana ketowa a jikinsa ba, shaidar cewa ya yi tafiya mai nisa, ba a ga wannan ba. Bayan wannan ba a ga wannan kura a kafarsa ba. Kaga tun da ba su san shi ba, sun ga ya kullo musu, kuma gashi ya zo karkar, wato dole zai zama abin mamaki. Shi yasa sai na Umar sai ce wala ya arifu minna ahadun, duk cikin mu babu wani mutum ƙwaya ɗaya da zai iya ce maka ya san wannan mutum. Gaba ɗaya duk taron sahabbai ba wanda ya san shi, amma gashi ya keto ya zo, ba alamun tafiya, ba alamun ya taho daga nesa, wanda ya kamata tun da ba a san shi ba, ba ko ne a ga alamun tafiya, ko ba haka ba? Wannan ke. Sai na Umar ya ce hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, har ya zauna kusa da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya keto har ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, da ya zauna sai tankwashe kafa irin nawaye wanga tankwashe kafa ne kawai yadda ake tankwashe kafa har ɗaya, yawa irin zaman haka sai haka. To sai da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a haka yake. An gane? Da ya zo wasu suka ce a'a ba haka ba, irin wancan zaman kamar na sallah. Yawwa, a wannan zaman sallah, zaman sallah yawwa irin haka. Wasu malaman suka ce haka yi. Da ya wannan Annabi na zaune haka, to fa asna da rukubatai ila rukubatai, shi ma da ya zo ya zauna kusa da Annabi, shi ma sai jingina gwiwarsa a jikin gwiwar Annabi. Kun ga ne ko ba wanda ya san shi ba, ba ko ne, amma ya fara da ne da jingina gwiwa a jikin gwiwar Annabi. To wannan na jin ɗan gari. Wa ba kaffaihi ala fakhidaihi, sai ya ɗora tafikansa a bisa cinyoyinsa. To a nan malamai sai suka yi saɓani, shin wa ba kaffaihi ala fakhidaihi, tafukansa a bisa cinyoyinsa, to a bisa cinyoyin wa? A bisa cinyoyin Annabi ya haka ya ɗora, ko a shi ɗin kansa ya ɗora a wannan hannunsa kan wannan ɗinsa kan cinyarsa? Wannan ne zai fi kama da tunani zai kama. Ok, shi ɗin ne sai ya ɗora hannunsa a kan me zaman sallah ke. Sai wannan su malaman suka ce zaman sallah ne, saboda yana son ana son a tabbatar da sahabbai wannan zaman sallar da suke tabbas ne ga yadda ake yin sa haka ake yi. Wasu malaman suka ce a cikin sahabbai a kafin lokacin kafin yi wannan zaman akwai waɗanda ba su ƙara su iya zaman sallah ɗin ba, da ya zo sai ya maimaita, wato dan a ƙara ne a ƙara nuna musu yadda ake zaman sallah ɗin. Wasu suka ce a'a, da ya zo wa ba a kafaihi ala fakhidaihi, hannunsa sai ya ɗauka sai ya ɗora kan cikin Annabi. A zuwa ma'ana aboki da aboki ke an gane ko ƙarshen abokantaka ke na ai. Ka sa abokin ka ke yana son ya baka labari ne, wani lokacin sai ya ɗan gama kafarka ya ce mutumi na yau akwai labari. Ba ana yin haka ba.
Haramun ne? Ba haramun ba ne ba. Da abokin kai da taba ka yi ai na tambayar ka aboki na akwai labari. To wasu suka ce haka yi, amma dai wancan shine magana mafi rinjaye cewa akan shi akan tasa cinyar ya ɗora hannunsa, ya ɗora tafukansa, shi ne wa ba kafaihi ala fakhidaihi. Wa qala, sai ya ce shi bakon, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsuran sunansa kawai. An gane? A zuwan kuma kafin zuwansa ba, Allah ya hana wani sahabi ya kirawo Annabi da wannan suna, sai dai a ce ya nabiyullah, ya rasulullah. Kafin kuma a hana ra'ina sai ka ce ra'ina kalle mu. An gane? To daga baya sai aka hana, saboda Yahudawa suna amfani da kalmar ra'ina, sai su a yarensu yana nufin kamar mutumin da ba mutumin kirki ba, ma'ana iskilanci ne kawai ra'ina. To sai Allah cikin Qur'ani sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, la taqulu ra'ina. Daga yau ku daina cewa ra'ina, tunda an samu marasa kunya sun canza magana. Ku daina cewa ya rasulullahi ko ra'ina kalle mu, ku daina faɗa. In za ku kira Annabi a taro, kuna zaune tare, ku ce ya nabi Allah. In ka ce ya nabi Allah, sai Annabi ya ce ya aka yi ne maganar ka, sai ka tambaye shi. Ko ka ce ya to bakon nan da ya zo an hana kiran sunan Annabi karara, shi yana zuwa sai ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai kira sunan Annabi karara. A zuwan shi kurun shi bai ma san hana faɗa ba. An gane? Sai ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce akhbirni anil Islam, labari nake so ka bani amsami musulunci, me addinin musulunci, me in mutum ya cika wannan sharaɗin za a iya kiransa musulmi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya mace Allah sai ya ce, kaga wannan shine ma huwal Islam kenan ko menene musulunci? Sai Annabi ya ce al islam, shi musulunci gashi, an ta shahada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Abu ɗaya ne, ka shaida ba abun bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Wa anna, kuma ka tabbatar ka yadda dole Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama rasulullahi, ma'aikin Allah. Shi ba Allah ba ne kuma ba abokin Allah ba ne, ba sa'ansa ba ne ba, a'a, shi dan aikin sa ne. Ka yadda da wannan, dole ka furta wannan a bakinka kuma ka yadda, domin ita tana da haƙora kamar haka: la ilaha illallah Muhammadu rasul sallallahu alaihi wasallam. Tana da haƙora guda uku, in ji malamai suka ce haƙorin farko shine faɗa da baki. Mutum ya faɗi kalmar shahada, shi yake nuna wa ƴan uwansa musulmi cewa wannan ɗan uwanmu ne. Bayan faɗa, zuciyarka ta yadda haka ne abin da ka faɗa ɗin, ka yadda. Amma mutum ya faɗa da baki, zuciyarsa ba ta yadda ba, kalmar shahada ta yi ba ta yi ba. Yawwa, biyu ke ko. Abu na uku, aikin ka cikin yan uwanka musulmi ya tabbatar da ka yarda da wannan kalma, da ka ji da wannan sharadin, to kalmar shahada ka ta yi. Amma wannan abun guda uku idan mutum ya kauce musu, wallahi kalmar shahada sa ba ta yi ba. In ya kauce wa ɗaya kai, ka furta da bakinka amma a zuciyarka ƙarya kake yi, ka koma wa kenan? Munafiki. Amma a zuciyarka ne ka yadda la ilaha illallah, ba a bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka yadda Annabi Muhammad dan aikin Allah ne. Amma matsalar ka kai ba a taba ba ka taba yin sallah ba, kalmar shahada za ta ceci mutum? Ba za ta cece shi ba. To shi yasa suka ce tana da haƙora guda uku, waɗanda su ne haƙoranta. Duk wanda ya kuskure baya ɗaya ya karye, ko dama babu haƙorin, ya zama wawulo kenan. Saboda haka ba maganar imani, ba maganar musulunci a gurinsa. To bayan kalmar shahada, kaga abu ɗaya kenan Annabi ya faɗa, ya ce wa tuqimus salata, wa tuqimus sala, da tsayar da sallah, ma'ana yin sallah din akan lokaci kuma yadda Annabi ya ce haka ne tsayar da sallah. Amma mutum yana ta dungurawa yana yin yadda yake so, wallahi ba sallah yake ba kuma bai tsaye da ita ba. Ko a'a, zai yi sallah din, amma matsalar da aka samu sai ya ga dama, sai ya ga dama yi. Wanda duk sai ya ga dama yake yin sallah ba sallah yake yi ba, ba ruwan a. To ai ina jin ko babanka in ya sa ka aiki, in sai ka ga dama zai ce baya so, mahaifinka. To Allah shi kuma, to Allah sa'an waye? Kai ba sa'an sai Shi ya fi cancanta da in ya sa aiki kar ai wasa, a tsaya ai a lokacin da yake so kawai aka yake so. Saboda da Allah shi in sai ka sha man kanshi wallahi baya buƙata kai in me. Ai mun sha karantawa ko mun sha karanta ayoyi, na sha kawowa cewa ko na sha faɗa kuma kun sha ji. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin can tafsirin suratul Nur yake ba da labari, ya ce da ya je sama, saman Ka'aba ya ga wani ɗaki a sama, shi ne Baitul Ma'mur. Ya ce wannan ɗakin mala'iku ne ke ibada a ciki, kullum sai mala'ika 70,000 sun shiga sun yi ibada, in sun fita ba za su sake dawowa ba, washe gari sababbi ne. Annabi ya ce tun da aka gina ɗakin mala'iku kullum sai an canza sababbi 70,000 70,000 so biliyan 100. Duniya shekarar ta nawa yau? Har da zai iya gaya maka ga shekarar ta kaza. Daga sanda aka halicci Annabi Adamu zuwa yau ba an gaya ma shekarun duniya akwai yawa. Tunda ko kwanaki masu experiment, masu bincike a ƙarƙashin ƙasa, masu wannan bincike ɗin suka ce sun gano wani ƙashin wata dabba da suka auna ƙashin, suka yi lissafi a kwamfuta, da suka auna a kwamfuta shekarar ƙashin biliyan 4 da wani abu a ƙasa. Biliyan ba miliyan 4 ba, miliyan 4,000 da wani abu ƙashin a ƙasa. Kuma gaskiya suka faɗa, ba ƙarya ba ne, ƙashin wata dabba ne, ko na bai su ma ba su sani ba. To kaga wannan abin da aka tono kuma ba shine farkon duniya ba. Wannan wani ɗan misali ne kawai na kawo. To wa'incan mala'ikun tun ran da Allah ya halicci wannan ɗakin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum 70,000 ke shiga sai wa Allah sujada. Haka ya ce da ya je sama ya ga kuma wani mala'ikan ya yi sujada, ya ga wani ya yi ruku'u, ya ga wani a tsaye yana tasbihi. Mala'ika Jibril ya ce masa, kaga mala'ikan nan tun ran da Allah ya halicce shi kurin ya sujada har yanzu bai dago ba. Tun ran da aka halicce shi ya sujada. Yau kai dan ka yi sujada aikin ban kai sujada zaka ba minti nawa kake yi ne wai? Ba haka ba ne ba. In ka yi Allah na mara da kai, in baka yi ba kai baka yi wa Allah wulakanci ba, ka ja bar aji saboda wata sujada ka cikin cokali, wallahi baka yi ba. Ga masu yi can, ai ina jin ma ko ba a je sama ba, idan mutum duk wanda ya taɓa zuwa Makka ya ga yadda ake ibada, mutum ya je ya gani. Akwai wanda idan ya gama kasuwanci na shekara, idan ya rufe shago ba zai, in ya gama kasuwanci, in an yi aikin hajji an gama, idan ya rufe shagonsa ba zai ƙara buɗewa ba sai shekara da zuwa. Kullum yana Ka'aba, ka je ka gani, kullum Ka'aba dubunnan mutane ke ziyartar wurin ibada suke zuwa yi ba kallo ba. Kaga ko nan ma gurin ya isa. Saboda haka in mutum ya san girman Allah, ya san waye Allah, ba ka wani shan shi da zaka masa in zaka yi sallah, a kira sallah sai ka ga dama. To in kai ma sai a ce ba a san sallah, sai me zaka yi? In kai sallah ba ka gama dungura, Allah ya ce bai karɓa ba, waye sai ce to Allah me yasa baka karɓi sallah ba bayan an yi? La yusalu amma yaf'al. To sallah ne tana ɗaya daga cikin abin da in babu ita musulunci ya rushe. Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata kai sallah sai da sallah yin ta akan lokaci kuma yadda annabi ya ce. Wa tu'tiyaz zakata, da ba da zakka. Ita wannan idan mutum ya samu mai dama, haka ne, domin wannan aiki ne wanda sai an samu dama, zakka sai an samu dama za a yi. Domin kurin mutum ga yana neman abin da zai ci da kyar kuma zuwa ce sai ya yi zakka, akwai aiki ba zai iya ba. Wannan aiki ne wanda yake sai mutum ya samu iko, sai akwai kuɗin yi. Dan na jin yanzu ma ta kai wajen 3 miliyon na ji, haka ne, ta kai wajen miliyan 3 yanzu za ka yi zakka, tunda tun wajen shekara kai ina jin a yau yadda dala ta tashi daga yau zuwa jiya, ina jin zakka ta kai in ba sa abu ta kai wajen miliyan 4 ma yanzu. Dan yanzu dala ta kai a yau daga jiya zuwa yau dala ta kai naira ɗarin Amerika, 100 ta Amerika. A yau a Najeriya abin da ake canzar da ita naira 95,000. Sai ka ƙirga naira 95,000 a baka naira ɗarin Amerika, $100. Ka je ka lissafa, haka na karanta ɗazu ɗazu nan kafin na fito nan. Haka ne ko 95 naira. Allah ya sa mu dace. Saboda haka zakka ke da yin zakka dole ne sai ka yi zakka in ka samu abin yi din. In mutum bai zakka ba ko in mutane suka yi zakka, ya halatta a musulunci a yake su, a karɓo ta ta ƙarfi. In sun mutu wajen, in aka kashe su wajen karɓo ta, an yi daidai. In an karɓa kuma su mutu ba su je can su ta, amma dai ya halatta saboda muhimmancin zakka sai an karɓo ta. Kuma sai an ƙirga adadin abin da ka mallaka, nisab na zakka din. Idan aka ƙirga shi ya kai zakka a yau, to ba yau za a cire ba sai shekara mai zuwa.
Kuma shekara mai zuwa ba ka san da za a yi, sai a auna shi in yana nan a lissafin na zakka. Gida 40 za a raba shi a cire kaso ɗaya shine na Allah. Kaso 39 naka ne an umma. Zakka kenan fa. Miliyan 3 ka raba ta 40 a misali. Miliyan 3 gida 40 kaso ɗaya shine na Allah, shine zakka ɗin. To in ka cire za ka ba wa waɗanda suke ba su da shi. Kuma ba za ka kira raba mutane wai 500 biyar, dubu ɗaya ɗaya, naira ba haka ake yi ba. Duk wanda ya cire zakka ya cire ta daidai, amma da ya tashi rabawa sai ya je ya ba wa ƙaninsa, ya ba wa yayansa, ya ba wa babansa, ya ba wa matarsa, an gane, ko ya ba wa ɗansa. Zakarsa ta yi? Shi ne a kasa akwai malamai na nan. Zakarsa ba ta yi ba. Me yasa zakarsa ba ta yi ba? Waɗannan da ka ba wa dama idan ba su da shi hakkin ka ne ka ciyar da su. Ba haka ba ne? Kaninka, yayanka, babanka, babanka, matarka, waye waye da haƙƙi akan mutum? Babu wanda bai da haƙƙi akan ka. Waɗannan dukkaninsu duk wanda ya rasa yadda zai wallahi sai ka bashi, ba kuma sai ka ga dama ba, ya zama maka dole. To shi yasa ita zakka cire ta din wani lokacin ba shine matsalar wurin masu cirewa, duk da ana samu yanzu ba a cirewa. Dan wallahi da masu kuɗi suna yin zakka, wallahi da talakawa babu su da yawa. An gane ko? Kuma duk wanda Allah ya bashi dukiyar da ta isa zakka bai zakka ba, wallahi wuta ne yake ci, bai sani ba. Don ba dukiyar ka bace, ba kuɗin ka ba ne ba. Wani irin abu kai, wani ƙoƙari kai wannan dukiyar ta zama haka, babu abin da kai. Dan kayan da ka kasa gurin a kasuwa ko dan noman da kai, kai ka fito da masarar kayan kai ka kira kwastomomin. Wani ma ba ka taɓa ganin sa wai ya zo maka cinikin miliyan 10. Saboda haka wannan ta zakka ke duka mutum ba a taƙaice za mu yi saboda hadisin da tsayi wani lokacin ya kusa kare. Wata mutiyar zakata da ba da zakka abu nawa muka lissafa? Hudu ko uku. Wata saumu ko wata sauma ramadana da azumin watan ramadana abu huɗu ke. Domin yin azumin watan ramadana na ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Duk wanda baya azumi ya ji da kyau, wallahi tallahi kar bayan an ce musu ana neman musulmai a kan shi a wajen. Wanda baya azumi da gangan, shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce wanda duk ya sha azumi da gangan ƙwaya ɗaya, ba watan gaba ɗaya ba, azumi ɗaya, Annabi ya ce wallahi ko mutum zai wata 1000 yana azumi, inda za a ara mar duniya a ce wata 1000 ya azumi wata 1000, ba zai kai falalar azumin Ramadana ba. Kuma mutum zai yi azumin wata 1000 ne? Ba zai iya yi ba. Daga faɗin shekarun, a shekarun da Allah ya bashi wata nawa ne? Watannin wani ba ba bashi wata 1000 ɗin ba. An gane? Annabi ya ce azumi ɗaya wata in za ka yi wata 1000 kana azumi ba zai kamo falalar azumi guda ɗaya da ka sha a Ramadana. Wannan ke azumin watan Ramadana. Wata hajjal baita in istata ilayhi sabila, da ziyartar ɗakin Ubangiji in ka samu iko, in ji Allah sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sadaqata, sai shi wannan bakon ya ce wa Annabi kayi gaskiya. To ya kai ya sani, yanzu ake gaya masa ba sai ce wa Annabi kayi gaskiya. Kuma farko ya zo ya kama sunan Annabi, ya nuna bai san abin da ya faɗa ɗin nan, kamar bai san Annabi da kyau ba. Kuma amma Annabi ya gaya mai wannan sai ya ce kayi gaskiya. Me yasa ya ce wa Annabi yayi gaskiya? Kun fahimci abin da nake nufi ai? Kai da magana tambaya a abin da baka sani ba, kuma kawai sai na gaya maka. Da na gaya maka sai ka ce eh haka ne gaskiya na faɗa. To ya aka yi ga gane gaskiya na faɗa ma? Nawa ka sani ne? Mu je zuwa za mu ga yadda aka yi. Fa ajibna lahu, sai da Umar ya ce sai muka yi mamaki, mamaki shi wannan bakon. Me yasa muka yi mamaki? Yas'aluhu wa yusaddiqu, wa yusaddiqu. Yana tambayar Annabi kuma yana cewa Annabi gaskiya ne. Shi yasa sai abin da babu mamaki, da babu mamaki. A to kai da ka tambaya ya kamata a ji kana dan ja. In aka ce sallah, azumi, zakka, ka ce okay, wa'annan ba ta suna ciki, sai an ce ma eh, sai ka ce to shikenan ba da ma mutum gaba. Amma an gaya maka ce eh gaskiya ka faɗa, magana haka take, dama ka sani ke. Shi yasa ya ce yas'aluhu wannan fa ajibna lahu, mun yi mamaki a gare shi shi wannan bakon. Yas'aluhu wa yusaddiqu, wa yusaddiqu, yana tambayar Annabi kuma yana gaskata Annabi. Kala sai ya kala cewa Annabi fa akhbirni anil iman, ba ni labari a bisa imani. To imani da musulunci dama akwai bambanci, ba za mu gani. Su can an ce al-islam, arkanin islam ko rukunan musulunci guda biyar.
Wai wani nake jin ana labari an ce rukunin musulunci guda biyar, ce na farko dai akwai sarkin musulmi. Wai wani ya ce subhanallah, mana shi ya fahimta sa kenan. Ba ne ce makaranta ba. Da me kake so in ce? So kake lissafo su haka? Ashe ilimi ƙarya ne, da ilimi gaske ne. Ya ce akwai sarkin musulmi, kaga ya kamata kuma sai a ce mai sauran Ado Bayero kuma na biyu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka to waɗannan guda biyar su ne rukunin musulunci. Duk inda aka tambayi mutum rukunin musulunci, kamar yadda kun sani, har kawai zai faɗa. Ya shi ke da magana ya ƙare. Sai kuma ya ce to wani labari a bisa imani, wannan musulunci ne, ma'ana ayyuka ne waɗanda suke a ƙarara a fili ake yin su a musulunci, shine al-islam ke. Wannan shine abin da in mutum an ga yana yi dole a yarda musulmi ne. Haka ne, an ga yayi kalmar shahada, an ga yana sallah, an ga yana me in lokacin zakka yayi, an ga yana yi, an ga yana me azumi, an ga yana zuwa aikin hajji. Dan girman Allah zuwa ko wanda ya sai ce wannan musulunci. To Allah kadai ya sai gane wannan in ba musulmi ba, kuma akwai duka masu yin wannan aikin ba, amma ba musulmai ba ne kuma akwai su, akwai munafukai ko duka waɗannan abubuwan duk tare da su ake. To ba ka ji inda ake kama munafiki. Sai ya ce wa annabi to yanzu ba ni labari a sa imani. Sai ya ce to ƙala, sai annabi ya ce masa an tu'minu billahi, kai imani da Allah, ma'ana ka yadda a zuciyarka za ka iya mutuwa kan addinin Allah. Yanzu munafukai suna iya yadda su mutu kan addinin Allah? A'a, idan su wani ma ba wani ma saboda tsabar raunin imani, shi in dai ya fita gaskiya a zage shi ne ba zai iya ba. Sai za ka ce a kai yanzu wa'azi ai sai a hankali, kai yanzu ina kai ina wa'azi, kai wa'azin ma a zabi uwan ka, ai ina ni ba zan iya ba, kuma ka zabi uwan rana zama ɗan aka wani zai ce to wani juni bai ma da zaɓen ba. To yanzu magana ake ta ka yadda ka mutu akan addini, kai yadda ka mutu kai akan kare Allah subhanahu wataala, ma'ana kai imani da Allah subhanahu wataala tabbas akwai shi ba ƙarya ba ne. Daga ka ji a ranka cewa ka samu shakka cewa wataƙila Allah babu shi, to shi kenan kuma kai an samu matsala. Imani ba imani a zuciyarka, an gane ko? Amma dukkanin da wasu da rubuta suka ce annabawa kawai yan cuwa-cuwa ne kawai, haka suka ce wai yan cuwa-cuwa ne kawai, sun zo sun yi cuwa-cuwa suna cewa akwai Allah saboda dai kurin addini su samu shugabanci, haka suka ce. Duka suka haɗa annabawa suka yi musu wannan ƙasar saboda Yahudawa ne ba su da mutunci, ko in ce maguzawa ne, arna ne, domin Yahudawa ma sun yadda da akwai annabawa, an gane? Har ma cikin annabawa suka ce ɗaya ɗan Allah ne su Yahudawa, kaga su sun yadda abu. Amma saboda maguzanci irin na 'yan iska, wai wasu ke ganin cewa ma Allah ma babu shi labari. Shi wannan matsiyacin dan jahannama har yake cewa wai shi babansa ya halicce shi. Yanzu dan girman Allah, shi ya kamata ya ba da labarin babansa ne ya halicce shi, ko baban da ya kamata ya ba da labarin shi ya halicce shi? Ai baban da ya kamata ya ba da labari, kamar yadda yanzu Allah ke ba da labarin shi ya halicci kaza da kaza a lokacin da kai baka sani ba, ni ban sani ba. To kai sai a ce to kai yanzu ma da tambaya, tunda babanka ya halicce ka, da me da me yayi amfani, wani irin chemical babanka ya amfani da shi wajen halittar ka? Ya yi sai faɗa. To babansa ya ce ba shi ya yi shi, shi kuma ya ce baban ne ya yi shi. Dan girman Allah magana ba za a kama. Ai ya kamata mutum zai ce babansa ne ya halicce shi, to baban ne ya kamata ya ce ni na halicci ɗana. Sai a ce to da me da me kai amfani ka halicce shi? Kaga a nan sai a gane da gaske yake ƙoƙari yake. Amma ɗan ya zo ya ce shi babansa ne ya halicce shi a lokacin da baban ba ma gan shi ba. Ya zo ya ce shi babansa ne ya halicce shi. To wannan shine tunanin su dama, wannan tsohon tunani ba yanzu aka fara ba. Kuma ni har gobe ina ta addu'a an Allah ya da dan jahannaman nan, duk ran da za a kama shi Allah ya taimaka ni na ji gurin, wallahi ko an yanka shi ne sai na sake yanka na, wallahi sai na sake nawa yankan da ba, dan dole sai an yanka shi an kama shi. Kuma duk abin da zai faru da bai faru, don wallahi dole sai an yanka wannan. Dan duk wasu annabawa ya gama zagin su gaba ɗaya, kuma ba yi da mutunci. In ya tashi rashin mutuncinsa akan iya musulunci yake yi, akwai kiristanci, akwai yahudanci, duka ma ya zagin waɗannan addinan, amma akan musulunci kawai ke. Shi yasa waɗansu suke ganin ma kawai sashi aka yi. Ya zo kawai ci musuluncin mu, ya ci mutuncin musulmai da musulunci ya ƙara gaba. Amma in Allah ya so ya wata rana, one day, one day, haka ne zai zo hannun mu insha Allah. Wallahi in an kama shi, ni na faɗa na maimaita, wallahi ko an yanka shi in na ji gurin sai na sake yanka shi. Tu'minu billahi, imani da Allah, wa mala'ikati, da imani da mala'iku. Dole mutum ya yarda akwai mala'iku, kuma ba 'ya'yan Allah ba ne. Domin waɗansu suna rai cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne, mata mata ne wai 'ya'yan Allah. Kai yanzu ka kare mala'ika kan lokacin wai mace ne mala'ika ba. A wanda guda masu ƙarfin ba su ake turowa kifar da duniya ba, ƙananan ƙananan ne ba ke turo su su zo su kifar da duniya su wuce. Kawai Jibrilu iyakacin sa gurin in Allah ya bashi umarni, ina son a kifar mun da daga guri kaza zuwa guri kaza, shi Jibrilu ba kawai nuna musu yake.
Daga nan zuwa nan ku tubar da shi, Allah ne ya ba da umarni, shi kenan ba. Amma wai sai mutum ya kalli mala'iku, su mene ne mala'iku? Jinsin su jinsin mene ne? Ba maza ba ne, ba mata ba ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su mala'iku ba jinsin mata ba ne, ba jinsin maza ba ne. Amma Annabi ya ce sun fi karkata daga jinsin maza. Ai aikin su ma ya nuna haka ko ƙarfin su ya nuna eh lallai mala'iku sun fi karkata daga jinsin namiji. Haka Annabi ya tabbatar. Kaga wannan ma ilimi ne mai zaman kansa. Wani ya tambaye ka, to mala'iku, an ce mala'iku ba mata ba ne, to maza ne? Sai ka ce a'a. To mene ne? Sai ka ce Annabi ya ce su ba mata ba ne kuma ba maza ba ne, amma sun fi karkata daga jinsin maza. Wannan su ne mala'iku, kuma dole mutum ya yarda. Su nawa ne? Wala wa ma ya'lamu wala ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin mala'iku sai Allah shi kadai. Duk wanda ya ce maka mala'iku su miliyan 100 kaza, a ce zaka ce gaskiya ka kirkiro ƙarya ka kaga. Me yasa ka ce kaza kake? Sai ka ce to ai Allah ya ce a cikin Alkur'ani ba wanda ya san adadin rundunarsa ta mala'iku sai illa huwa, sai shi. Kai ya zaka a ina ka samu ta ayat? An nasi wani masu ne aka samu da wacce ta soke da wacce ta tabbatar? Ai ba zai yi ba. An gane? To waɗannan su ne mala'iku. Wa kutubihi, mutum ya imani da littattafan Allah gaba ɗaya, imani ke wannan ta aikin zuciya ne. In mutum bai yarda da waɗannan ba a zuciyarsa, za ka iya ganewa? Mutum ba za ka iya ganewa. To wannan imani ke kai imani akwai littattafan Allah guda nawa ne? Kamar ga su kamar haka waɗanda suka bayyana: akwai Attaura, akwai Linjila, akwai Zabura, akwai wanne? Sai mu tafi ƙarshen Suratul A'la, Sufi Ibrahima wa Musa. Duk da na kawo Attaura ɗin a can, amma can da Musa bai zo ba a wancan, a wannan kai na Ibrahim, na Annabi Ibrahim bai zo ba a lissafi. An gane? Attaura, Linjila, Zabura, sai wanne? Sai Suhufi Ibrahim. Tunda can ai Attaura ita ce ta Annabi Musa, ita ce ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Haka ne? To saboda kaga waɗannan littattafan dole mutum kawai ko ya ki ko ya so, ko kuma ce in mutum yana son ya imanin gaskiya, dole ya yarda akwai su duka. Kada ya kuskura mutum ya yarda ya ji a ransa cewa waɗannan littattafan ba su da wani, akwai ɗaya a cikin su wanda bai da kima. Kamar yadda za ka ga wani ya ɗau Bible sai ya jifa da shi a matsayinsa na musulmi. An yi magana cewa a to ai wannan shirme ne a ciki kawai, wai gaya ma? A'a, ai akwai fassara ko akwai maganganun Allah cikin Bible ɗin wanda yake hannun waɗanda kake gani a yanzu ɗin, akwai maganganun Allah, amma wajen fassarar ne sai su fassara da abin da suka ga dama. Wannan kuma bai taɓa bai rushe cewa Bible daga Allah ne ba, ko ya rushe? Wanda ya ɗau Qur'ani ya karanto ayar Qur'ani gurin fassara sai ya yi wa Allah ƙarya a fassara, ya rushe tabbatar da Qur'ani daga Allah ne? Bai rushe ba. Saboda haka Bible a daina wulaƙanta shi, littafin Allah ne. Haka a Taura, Linjila, duka waɗancan a daina wulaƙanta su. Wannan kai a Taura a daina wulaƙanta su ma in an gan su, ka riƙe su, ka sa su a guri mai tsarki, ka tabbatar cewa wannan littafin Allah ne. Waɗanda kuma suke yin ibada da wannan littafin ko suke gina hukunci a kai, ba su da Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ga Sayyidina Umar da wani yanki na Attaura, wasu falle guda biyu ko makamancin haka. Sayyidina Umar ya ɗauko, ya taho yana nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, kaga, ma'ana yana nuna masa da ya samo wani falle na littafin Attaura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa faɗa, ya ce ban zo muku da ita fara tas ba, kana nuna mun Attaura ko kana nuna mun Linjila, kana tsammanin cewa shi ma littafi ne wanda za mu iya gina hukunci a kai, ko me kake nufi? Annabi ya masa faɗa, ya ce kar ka sake daga yau. Amma akwai wani malami na ta faɗa muku, wai shi yana karanta Attaura ne yana fassarawa, wai shi ba Qur'ani ba, shi Attaura da Linjila ke. To me amfani da karanta? Ba yi wani amfani, domin ba za a gina hukunci da shi ba. Hukuncin ciki ya dawo Qur'ani, wanda Allah zai tabbatar ya tabbatar, wanda za a shafe an shafe shi, amma akwai bakin a ciki. Shi ke nan kawai. Ka yarda da littattafan daga Allah ne kawai. Wanne da littafin da za ka gina hukunci a kai ka yarda da shi za ka yi aiki shi ne Qur'ani. Wannan shi ne kawai imani ke. Kai imani da littattafai. Wa rusulihi, yin imani da manzannin Allah gaba ɗaya. An gane ko? Guda nawa ne? Kun fahimci tambayar ai. Annabawan Allah ƙwaya nawa ne? Na'am? Eh, kai kawai yankan turo da yayi. 100,000 da 20,000 da 4,000 da ana cewa. Haka ne? 100,000 da 20,000 da 4,000. Wasu suka ce haka. Wasu suka ce a guda 25 ne ko 24 kawai. To amma duka wannan suwaye masu gaskiya? Eh? Wasu.
Malaman suka ce rajulun bil gaibi ne duka, ba wani dukkan nan duk wanda ya ce da wanda suka ce 20,000, 100,000 da 24,000, da wanda suka ce 20 da suka ce ya ce duk ba wani mai dalili cikakke. Me yasa a cikin suratul Nisa Allah subhanahu wataala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba shi labari, ya ce cikin annabawa wa minhum qad qasasnahum alayka wa minhum lam naqasushum alayk. Shikenan ai aya ta yi bayani. Allah ya ce wa annabi annabawa waɗansu mun baka labari, wa minhum lam naqasushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce waɗansu mun baka labarin su, waɗansu kuma ba baka ba. Yanzu kai kana ƙoƙarin ka ba mu labarin wanda annabi ba ba shi wani ko ya zaka. To wannan shine magana, an gane? Ai aka samu saɓani, wannan ya dawo da jan akwai Qur'ani aya ta ce kaza, shikenan Qur'ani rudu ya kare. To sai malaman da suka kafe cewa adadin su iya wanda dai Allah ya ba annabi labari ga su can cikin suratul Anbiya 20 da wani abu su kenan waɗanda kai ka sani, amma duk guda nawa ne ba wanda ya sani, Allah kaɗai ya san ƙwaya ne. An gane? Duk sun fi wancan lissafin ma an ba su abu da ake. Domin in ba manta ba, ai kun sha ji a bakin malamai cewa Bani Isra'ila, Yahudawa, akwai a rana ɗaya, a wuni ɗaya, wata rana da suka taɓa yanka annabi 90, annabawa ƙwaya 90 suka yi rayuwa suka yanka su gaba ɗaya. To kuma ba ranar suka fara yankawa ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi sai na kama kuma da annabawa da kuka dinga yankawa da gairi haka haka kurin ba su maka komai ba, kawai dan sun ce a Allah kuka dinga danna annabawa kuna samu su kuka za ku same ni. An gane ku? To annabawa dai bisa doron aya wasu malaman suka ce gaskiya ba adadin su, saboda Allah ya ce wa annabi wasu na baka labari wasu ban baka, shike sai a tsaya haka. Wannan ne annabi ya ba da labari, Allah ya ba da labari, sai ka ce a je suratul Anbiya za a gani magana, za a ga adadin su ba da sauransu, kuma Qur'ani zai ta kawo wa guri guri. An gane? Ai haƙuri, ai shi za ka bar kissa ce ta Annabi Shu'aibu da Annabi Musa. Kaga har yanzu za ka ji wasu malaman suna karafkiyar cewa ai sun haɗu da Annabi Musa da Annabi Shu'aibu, kuma Allah bai ce sun haɗu, Allah bai faɗa ba. Domin na sha faɗa muku, in mutum ya koma cikin suratul Araf, suratul Araf a can inda Allah ya ba da labarin annabawa gaba ɗaya, sai Allah a ƙarshe sai ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'auna. Da Allah ya gama ba da labarin annabawa duka, Annabi Shu'aibu shine na ƙarshen ba da labari a suratul Araf. Sai a gaba sai Allah ya ce thumma ba'athna Musa min ba'dihim. Allah ce sai muka aiki Musa bayan waɗannan annabawa. To kai kuma sai ka zo ka ce a'a Annabi Musa ya haɗu da Annabi Shu'aibu. Yanzu ana neman dalili a Qur'ani wanda aka dawo da Annabi Shu'aibu suka haɗu da Annabi Musa. Haka wannan su malaman suka faɗa. Kuma dalilin su ne shi na fi gamsuwa da shi domin ya fi ƙarfi. Ban ce kai ka yarda da shi ba, amma dai kai ma in za ka yi la'akari, in za ka ce Annabi Musa sun haɗu da Annabi Shu'aibu, ya kamata kana da dalilin ka mai ƙarfi, domin kar wata ran ɗalibin ka ya tambaye ka ka fara gumi ya dinga ke tuwa. Ba ka aka yi tambaye ka. Sai ce maka can Allah ya ce bayan annabawan nan sun wuce gaba ɗaya mun aiko Annabi Musa, kai kuma ka ce a'a ba gaba ɗaya suka wuce ba, an bar ɗaya har sun haɗu da Annabi Musa.
Malam,
Na'am.
amma ai sun ce malam
Ce kawai kanka.
malamai sun ce a wajen wasu sun ce a wajen inda lokacin da ya tafiyan nan, lokacin da bayan ya kashe, sun yi faɗa da wannan baƙi ɗan da ya kashe, shi ne da yawan nan tafiyan da ya je sai ya haɗu da shi yaran Annabi Shu'aibu.
Eh. Eh, ai haka ne dama shi ne da gaya maka.
Jiya ɗin nan.
Eh, ai shi ne da ce maka a Qur'ani Allah ya ce wani bawan mu Allah ya ce. Allah bai ce Annabi Shu'aibu ba. Allah bai ce Shu'aibu ba. Ka gane? Za ka je kan sura ɗin, za ka je kan ayar wata rana ka karanta yanzu in ma ka taɓa zuwa kai ka wuce yanzu na gaya maka za ka gani. Allah ya ce Annabi Musa gurin wani ba ya haɗu da wani bawan mu aka ce. Tunda suka ce Allah bai ce, amma ne Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu sun yi zamani. Qur'ani ya tabbatar da haka. Domin mala'ikun da suka zo gurin wa? Gurin Annabi Ibrahim, ai na sha kawo muku ko da suka zo gurin Annabi Ibrahim, ai sun gaya masa cewa za mu je ina ne? Daga nan gurin Annabi Nuhu za mu je, kai kuma Allah ya ce ni maka bushara da ɗa. Shi ne waye? Ishaq ko? Isma'il. Na, bai maka bishara da ɗa. Suka masa bishara da ɗa har ma yake gaya musu A garin da za ku je fa akwai Lutu ba a garin, akwai annabi Lutu. Suka ce eh, za mu tseratar da shi da shi da waɗanda suka yi imani da shi din. Sauran za mu musu ne ali hasafin hakin, za ku daga ƙasar kifar a musu ruwan jahannama, shi kenan. Haka ake. Saboda haka dalili ne yake tare da dalili. In akwai dalili mai ƙarfi sai ka faɗa magana ka wuce, ka je ka ci gaba da shan shayi, ka karo tambayar ka. To wannan kenan, Allahu a'lam. Saboda haka to wannan kaga ma mun yi sai kuma lokaci yana neman kure mana. Na wani rusulihi, da manzanni gaba ɗaya, dole ka imani duka waɗanda ka ji labarin nan Allah ne ya aiko su, ba kamar yadda waɗansu suke faɗa ba cewa ba haka ba ne. Na wal yawmil akhir, mutum ya imani da ran lahira. Aikin alkhairi da gujewa ɓanna shi yake nuna yin kayi imani da kiyama. Haikewa sako da cewa a ba mu da lahira din ba masu, akwai masu cewa akwatin Allah ya isa ta ci kawai, yanzu an buɗe samuwa, haka suke cewa. To kaga duk wanda yake ya ci kayan wani aka ce Allah ya isa, ya ce ta ka ce ta 120, wallahi haka suke cewa. Ko wata mai bana ga wani, ni na ga wani a gaba na ya ce wani ya ce masa kamar ina bin ka canji, sai ce to ba za ka bi wani na can ba, ni a gaba na ba ka yi maka ce wai labari. Ko wata ba mai to ya ban na can, sai ya ce ko na can nake nema, sai ya ce wai eh, wai su suna nema. Na ce kwantar da hankali ka, ai ka samu ba ya samu ba, ai iskilancin ba kuɗin da yawa Allah ai ya gama samun na can, shi ai ya sallame shi. To wannan gangan duk wanda ka gana yin wannan wallahi bai ta lahi bai da tashin kiyama ba. Duk kirarin da Allah ya yi kiyama ka ce wai a baka na can, a ce maka kaza din da kake aikata wa nan kiyama akwai narkon bala'i, ka dinga aikata abin kana jin daɗi, ƙarya ne, mutum bai imani ba. Shi yasa Allah a wani gurin ya ce a ra'aital ladhi yukadibu bid-din, shin ba ku gani ba, baka gani ba wanda ke karyatawa dangane da ranar lahira, baka gan shi ba? Kamar ka ce wa Allah, Allah ban gan shi ba, sai ce fa zalikal ladhi, haka ne ya da'ul yatim, shine wannan wanda ke tunkuɗa maraya, wanda ke cin dukiyar maraya. A ce mai cin dukiyar maraya bai yadda da mai ba ranar sakamako, bai yadda da kiyama ba, in ji Allah. To kaga kenan imani da lahira shine gujewa abin da zai same ka a ranar. To imani da lahira kenan. Sai abubuwa na ƙarshe masu wahalar tsiya, wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani da kaddara, abin da Allah ya dora ma na alkhairi da na sharri. Ka duba dan Allah, in ba Allah ba waye ne duk cikin mu nan ba wanda in aka ce sharri ya samu wani zai ce ni ne nan na dora ma? Akwai wanda zai iya ka za ka gaba ko da hannunka aka yi rubutun sharri kana tsoron a ce da kai ba haka ba. Amma Allah ya ce in sharri ya same ka shi ya dora ma. Ta ai Allah ya gama rubuta fa ai. Amma za ga wani idan alkhairi ya same shi Allah ne, sai a rinka cewa alhamdulillah abu ya yi kyau. Idan sharri ya same shi fa sai ba da cewa ai dama na ga an ce mun Badamasi ya zo kasuwar nan ran Asabar, ranar Asabar da asuba, laya ya kulle dama. Yanzu sharri ya same shi, yanzu ba zai yi ba. Amma can da yake ta ciniki wai ya yi da Allah ne, da za a ba da sharri ya same shi ƙarya ne, akwai wanda ya nuna ba. Da Allah wannan akwai imani a nan? Ba imani. Haka ne, gaskiya ne, asiri ana yi yayi, amma da Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Allah ce ba wani wanda ya isa ya wani asiri ya kama shi illa bi iznillah. Allah ce sai na yadda. Tunda Allah ce sai ya yadda, in ma mutum ya maka tsafi ya ma asiri ya kama ka, sai ne ya maka kansa ai. Wallahi tallahi tun adu ai kun sani ba sai na faɗa muku ba, duk mutumin da aikin sa yi wa mutane asiri wallahi sai ya lalace tun a duniya. Ba ya kai labari ai. Zai kai wa mutane zai gansu jam lafiya lau, ya yi wani asirin da ƙarfi, ya yi wani ya ɗan kama shi amma ya murmure shi kuma the end of the day ai kowa ya sani duk mai yawan yin asiri dawo mai yake dan aike ne shi yayi. Wallahi ma kana yi ka daina, ba da wani amfani, ba da rana ko ɗaya, asiri bai da rana ko ɗaya. Kuma Hausawa suna rarrabawa, akwai asiri, akwai tsafi, akwai addu'a. Addu'a fa daban, addu'a kowa ya san yadda addu'a take. Addu'a zama ake a yi sallah a daga hannu a roƙi Allah, wannan shi ne addu'a, kuma kowa ya da haka ne addu'a. Amma kuma tsabar san rai bai wasu wai a je a yanka kaza ma a rubuta wani abu da jinin kaza ma addu'a ne. Wannan addu'a ne? Wannan ba addu'a ba ne, shoulder ke shoulder, an sauka shoulder. Wallahi duk wanda Ya yadda ake kulle waɗansu 'yan abubuwa a kukkulla a yi wani abu a bashi, ko ba zan ya cutar da kowa ba, wai dai maganin kasuwa. Wallahi ya taɓe, ya taɓe, ƙarya kuma yake. Domin Allah ya ce aljanun da suka zo suka ce muku su ne ruhanai, Allah ya ce ƙarya ne, babu su. Ai Allah ya faɗi a Qur'ani: wattabu ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Mahallin shi Allah ce wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut. Allah ce ƙarya ne, ban ni ban saukar ba. Allah ce wallahi ba mu saukar ba a garin Babila can ƙasar Iraki. Allah ya ce aljanu da suka ce muku wai Allah ne ya turo su, su ruhanai ne, taimakon ku suke. Allah ya ce ƙarya suke, ban san ni wallahi ba turo su ba. Allah ya ce ba mu saukar da su ba, dan me za su zo su man ƙarya? Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Maruta. Kaga Allah ya tabbatar bai turo su ba. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wa yata'allamuna minhum ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi, shine abu da faɗa su. Sai su zo su suke koya wa mutane yadda za a raba aure. Haka kullum mutum da matarsa wai ya tsane ta, ya sha wahala, ya auro kayansa, kawai ka ji ka tsane ta kawai saboda sharrin matsafa marasa mutunci. Na sha faɗa kuma zan maimaita, wallahi da boka ɗaya a unguwa, boka ɗaya gwara gidan karuwai ɗari ɗari. Ka taɓa ganin wanda ke zuwa gidan karuwai ya fita daga musulunci? Kai mai zuwa gidan karuwai ɗan iskan gari ne kawai, ɗan shan sha'ani ne wannan, ba ɗan shan sha'ani ba ne ba. Amma duk wanda ne gidan boka, annabi ya ce ya bar musulunci, ba ji ba. Annabi ya ce man ata kahin aw rafi, wanda ya je gidan boka ko ɗan duba, annabi ya ce in wannan ɗan duban ya gaya masa magana in ya yadda, annabi ya ce ya bar musulunci, wannan mutumin sai ya dawo wallahi. Shi kuma boka sai ka shekara 20 kana aikin Allah, kana musulunci na gaskiya, ran da ka je gurin su zai rusa maka aikin, domin shi ba alhakin kawai da baka da shi ba, aikin ka ya rushe. Domin Allah ce da in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya wannan. Annabi ya ce wa Allah ya ce wa annabi wallahi la in rantsuwa ne ba, la in asharakta la yahbatanna, wallahi in kai shirka, in ka je ka haɗa kai da bokaye, haka Allah ya ce wa annabi, wallahi aikin ka ya rushe, la yahbatanna amaluka wala takunanna min al, wallahi sai ka zama cikin hasararru, ji Allah. Allah ya gaya wa annabi wannan. Kai ka san Allah ya san annabi ba zai je gidan boka ba, ba zai shirka ba. Allah da mu yake, da mu ake. Akan me ka dinga kawo ɗan iska kuɗin ka kuɗin ɗan iskan gari ba yi wani amfani kai masa. Yau da kai gobe ce ka ƙara kawowa aikin da kima wai zai ce maka wai ai kan mutum da ƙarfi, ka ɗan iska kamar wani wai kan ƙarfi, wai kan ƙarfi ne da kansa. Ai aiki sai an yi wani aiki na musamman. Zai ce maka akwai waɗansu aljanu suna kawo ziyara sati sati, sati bai zuwa za su ba. Wasu waɗannan aikinsu na musamman ne, sai an kawo turaren wardi ɗan Misra hanti ɗan nan Allah. Kuma shi kaɗai ya iya siyo turaren, kai baka iya inda aka yi siyo turaren ba, ba haka ba ne ba. Wallahi jama'a wannan shirme ne, dukkan maguzanci ne, a watsar da shi ba da amfani. Amma kuma gaskiya ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala dan kar ya raba mutane da zuwa gidan bokaye bai ba su komai ba, sai Allah ya ba mu falaki da nasu. Ba haka ba ne? In ka falaki da nasu kai ta ba ka dan huta mana daidai, ko wallahi ta ishe mu. Allah bai bar mu haka ba, Allah sai ba mu ayatul kursi. Ka duba girman falalar ayatul kursi ba. Ran da za a kawo ta mala'iku kika suka rabo ta fa. Annabi ya ce wani karar da bai taɓa ji ba tun da yake a duniya. Ya tambayi Jibrilu bayan Jibrilu ya zo, ya ce Jibrilu na ji wata ƙara kan kaso, ban taɓa jin irin wannan ƙarar ba, me ya faru ne a sama? Sai ce ai wannan ayar da kaga mun kawo maka, ayatul kursi, a ita ce take a cikin wannan ƙofa ɗin. Wani guri ne ayatul kursi ce a ciki, Allah ya sa ta ya killace ta ya rufe, sai ranar aka yi alkawarin ɗauko ta. Jibril ya ce tun da Allah ya sa ta ciki aka mai da ƙofa aka rufe da irin abun kulle wanda Allah kaɗai ya san irinsa, ya ce ba a taɓa buɗe gurin ba ko da wasa sai yau. Ya ce shi sa da aka buɗe kaji sama da ƙasa ta yi ƙara. Wasu malaman suka ce ba inda mala'ika Jibrilu suka sauko da aya, ya sauko da ita da mala'ikun da suka rubo shi da ayoyin Qur'ani shi kaɗai yake zuwa ya kawo su. Amma ayatul kursi sai da aka yi mata rakiya, rakiya saboda zafinta, saboda falalanta.
Aka yi mata rakiya. Wasu malaman suka ce dajin da mala'iku suka sauka, domin mala'iku suna sauka daji in za su zo duniya, dajin suke zuwa sauka. Suka ce dajin da suka sauka a lokacin konewa kawai, konewa ya kamar an samu wuta, ba irin wutar duniya ba, ya zama saura babu shi. Haka suka biyo ta dajin, suka keto, suka taho garin Madina, suka taho gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka danka masa ayatul kursi. Amma kai kana ganin ta maka saboda baka da hankali, wallahi baka da hankali. To mu in mun je bacci falle da nasu muke bi ayatul kursi mu ba. In ka isa ka ga wa bokanka, ni na ce ƙarya yake, uwarsa ba ta haife shi ba. Ni ina son yin gobe tashi da hannu ɗaya ba ba ga jiki na shanye. Kai ƙaramin arne ne kai, kuma in jiki na ya shanye ma na Allah ya dora mu, kai baka isa ba ai. Kai ai mata ci ne, ba abin da kai kai. Duk mai zuwa gurin boka in kana neman tsinan ne samo shi, Allah ya tsare mu. Tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, dole mutum ya yarda duk abin da ya same shi na alkhairi da sharri Allah ne, in ji annabi. Wa yanzu hadisi ya kare. Kala sai ya ce sadaqata, kai gaskiya ya Rasulullahi, magana na haka take. To fa akbirni anil ihsan, ba na labari a bisa kyautata. Ka san idan ba wuce ya ce yi min ihsani, me yake nufi? Dan sa hannu a jihu ka ne, haka ne ihsani ko? To tsakanin mutum da mutum haka ne ihsani, a sa hannu a jihu a bayar, ihsanin mutum kenan. Amma nan ihsani ana nufin tsakaninka da Allah. Shi Allah bai ihsani tsakanin bawa da shi. Bara mu ji me annabi ya ce. Sai ya ce an ta abu da Allah ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana me, kamar kana ganin sa. Shine allazi yaraka hina taqum kenan, haka ne? Shine wanda ke ganin ka lokacin da kake tsaye. Wata kalluba, wata kalluba, wata ko kace wata kallubaka fi sajidina, kuma yake kallon ka lokacin da kake jujjuyawa cikin sujada. Allah ke, an gane ku? To shine ka bauta masa kamar kana ganin sa. Annabi ya ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai ba ka ganin Allah, annabi ya ce to Allah yana ganin ka, sai ka shiga taitayin ka. Shi yasa wani zaka ya zo sallah wai ya sosa can, ya sa hannu a aljihu, ya laluba, ya ci cinikin sallah na ko bayan. Amma ga wani Allah to wani wanda ba ki cikin da to wai laluba ya ji ya a shirya a cikin sallah ba kai wai ya ji bai kuɗin ba, ya yi magana kuma ya ji sai ce oh. To yanzu tambaya da Allah ta tambaye ko yanzu shi gaba da sallah ko kafe ta ya samuwa. Wanda ya lalaba kuɗin sa a aljihu yana cikin sallah sai ya asha ya zuwa sun mata da ya lalaba sosai sai ta shi suna. To yanzu sallah sana za a ci gaba da wanda tunda da ahalari ya ce a yi ƙaramin magana ba ta bata sallah. Amma ga liman, to in liman ne bai haka, liman ne lalaba ji mutum kuɗin kuma ya ce kai ta, sai kuma sai ya tashi kuɗin sallah sai ya ce oh da a sallah yanzu sallah ku tana da koya. To saboda haka ne Allah ana annabi ya ce ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. An gane? Domin kai me kai ne me kai dan kwadago ne, Allah kuma shi ake wa aikin. Haka ne? Shi ne mai aikin. Domin ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halitta lokaci ya zo bari ka tuna mu a ba ya tsaura lokaci ya tsakani da Allah ke. Allah ya ce ban halicci mutum da aljin ba sai dan su bauta ba. Kaga kenan bautan nan aikin Allah ne. Saboda haka to kai dan kwadago ne, shi kuma Allah shi ake wa kwadago, shi ne zai biya. Yanzu idan mai aiki ya sa ka aiki, ya zo ya tsara a kanka yana jira ka gama ya biya ka, ai kaga za ka yi aikin da kyau ko? Mutum zai ƙoƙari ya yi shi daidai. Ga mai aiki yana in ba abokin ka ce Allah kai ciyawar nan ce ta kawai ka haɗa ta kawai kai sun ce yana kallo na yi. Kana ganin da aikin da ɗan ƙwarin Allah ya sa ido. To mutum ba zan maka kaji tsoro dan ya hana ka lada. Kuma Allah ne za ka tsumbure, Allah ne za ka yi bautar sa za ka dinga yin rashin arziki. Ai bai kamata, ya kamata in an zo yi wa Allah aiki a yi da kyau. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautatawa shi ne ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. In kai ba ka ganin sa to shi yana ganin ka. Sai ce to fa akbirni an sa'a, wani labari a bisa tashin alkiyama saura kwana nawa? An gane? Wani gurin sai Allah subhanahu wataala Qur'ani yake cewa yas'alunaka anis sa'a anis sa'ati ayyana mursaha. Allah ya ce wa annabi fi ma anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Karshen magana kenan ko? Allah ya ce wa annabi sahab mutane suna tambayar ka dangane da ran lahira sauran kwana nawa? Kuma har kai ma annabi kana Tunani akan to bara in tuno ko bara in na samu dama Allah ya gaya mu sauran kwana nawa. Sai Allah ya ce wa annabi fi ma anta min dhikra, kai me ya shafe ka da yin tunani akan ta? Annabi aka gaya wa wannan. Kaga kenan tunda an gaya annabi kamar mu ne aka gaya wa, ina ruwanka da sauran kwana nawa? Kai dai kai aiki kawai. Wai kai da wai kai in saura shekara 10 ma ta kiyamar nan, kai ne kai tukun da kai aiki ne? In ta zo ne kai ai ba ka tambayar abin da ba ka da talibin sa, ko kana tambaya? Yanzu kamar mutum ne bai da kuma yawa sai je gurin masu sayar da mutane cewa nawa ce wannan, ba haka ne? A ga wannan ai kaga kayan baya kenan. Yanzu an gawa kuɗin ta zai ce ba za ka je a ko ma ko turancin banza kenan. Ai da ka ce mutum kaza ya ce maka a ko ce bai na fasa siyarwa, za ka ba siya ne ba. To duk wanda ka zai tambaya wai yaushe za a tafi kiyama, to kamar wanda ya sayayya na wallahi da ko naira, to na kai da kai ba abin da kai, wallahi ba za ka gane ba kai aiki ba sai an tada kiyama yau za ka gane ba aikin da kai. Allah ya tsare mu. To sai ya tambayi annabi to yaushe za ta da kiyama? Sai ya ce masa mal mas'ulu an hadi a'lamu min sa'il. Wanda ke tambaya bai fi wanda ake tambaya sani ba, kai ma na san baka sani ba. Allah ya ce wa shi wannan mutum kai baka sani ba, ya ce wallahi ma ban sani, ban sani ba gaskiya, wannan aikin Allah ne. Kuma ya ga kuwa ba yanzu tun da annabi ya wuce da kuma tashin kiyama ba ai ba wanda za a gaya ba. Wannan zai bai faɗa kawai zai ce masa amma kai fa a yi haƙuri zan buga wani misali fesal ne kai ko ba haka ba, kuma kai wa Allah ƙarya, kai ka zama fesal makaryaci na ƙarshe. Saboda haka to kiyama dai ba wanda ya san ranar ta. Sai ya ce masa to fa akbirni an amaratiha, to me alamarta in ta kusa za a gan su me yadda ana ganin abun gata nan a ƙofar gida, gata a bayan gari. Gashi annabi ya ce masa an tali da amatu rabbatiha, alama ta farko ke da rabbata, ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. An gane? Wato irin in an je yaki ba ana kamo bayi ba, ba ana kamo fursunonin yaki ba, to a ciki ko kuma zamanin siyan bayi kasa labarin ai ana siyan baiwa ko? To annabi ya ce idan ka ga baiwa wanda ya siyo ta ya sadu da ita ba haramun ba ne ba, sai ta haifi ya. Ka san idan mai baiwa ya sace ita ta haifi ya, to wannan yar ba baiwa bace, in dai wanda ita ne ya sace ita ta zama ne, ta zama ya. To tunda ta zama ya, ta zama uwar gijiyar babanta kenan. To annabi ya ce in ka ga haka kiyama ta zo. Wasu malamai suka ce wannan misalin in an buga shi ya yi nisa a yanzu. Suka ce yara su raina iyayensu shi ne kawai. Ai ba misali ya fito ko? Annabi ya ce dan ran da daga yara sun raina iyayensu, mutum kuɗin nan yana da kuɗi ma shi ne oga a gidansu, har dan iska. Ba haka ne? Wai shi yana da kuɗi shi oga ne. Wai baban sa ma zai aure in za a aure a gidansu. Wai shi yana nan Abuja, wai abin da yake, wai yana bugawa yana cewa kar fa sa kuɗin nan ba a gaya mun ba. Ɗan iska ne kai, sai an sa ba za a gaya maka. Me za ka yi? Wai saboda kuɗin zai je ya ba da kayan daki yake wannan kuɗin, yake gaya baban sa wannan magana. Ba haka ake yi ba. Mutum kuɗin saboda yana da wasu ƴan kuɗinsa ƴan canji. Wai kana gaya wa wanda lokacin da kai ba a ma haifo ka ba, ɗan kuɗinsa ɗin nan, ɗan arzikinsa da kare na da shi ya auro mahaifiyarka, yanzu shi ne kana mai burga. Ai ya sallame ka ne. Kai wanda ya sallame ka kuma me za ka mai? Wanda ya zo ya sallame zo tun ba shi da komai ya san yadda ya ganganta da ruwa da iska duka ya zo tattara ya ba da sadaki aka auro uwa. Kuma yanzu shi ne ake burga da ɗan kuɗin da aka samu. Wallahi ko biliyan nawa ne da kai, babanka ya fi ƙarfin ka, kai baka isa ba. To annabi ya ce in ka ga yara zamani ya zo sai abin da suka ce a gidajensu, annabi ya ce matsala ta faru, kiyama ta nan kusa, Allah ya tsare mu. Ya lokacin ya zo? Na jin wani yanzu haka na jin ya fara kallon ɗakin kwanan sa ya gano ba gudun zama kenan. A shirya wa ta rufata al'alatar ya ashayi ya taɗawaluna fi bunyan. Magana ƙarshe kenan. Annabi ce sannan in ka ga wa anta rufata, in ka ga talakawa al'urrata al'alata, talakawa waɗanda suke talaucinsu ya kai ga kaya ma ba sa iya sawa a jikinsu saboda talauci. An gane al'alata ba takalma, waɗanda da a da ko takalma ba sa sawa.